أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب السماوات والأرض وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الحمد لله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da sirri mai girman gaske kuma mai amfani matuƙa da izinin Allah. A sakamakon mun yi bayani a yadda ake yin tasarifi da kuma yadda ake yin ainihin a mallakan hadimi, insha Allahu ta'ala. A yau kuma za mu kawo yadda ake yin takasisi, ma'ana juya takardu zuwa kuɗi da izinin Allah da yardan Allah, insha Allahu ta'ala. A wannan sirri kuma mai girma wanda insha Allahu ta'ala a wannan ba bakon sirri ba ne, yan uwa almajirai sun san shi. Idan aka duba cikin littafin Mujarrabati Ibn Sina Rauhani, insha Allah za a ga wannan sirri mai girma, kuma sirri ne da mun ba yan uwa da yawa sun yi amfani da shi, kuma sirri ne da an fi shekara ɗaruruwa ana amfani da shi, kuma ko a yanzu ka yi amfani da shi sai ka samu biyan buƙata da izinin Allah. Saboda haka a wannan sirri zai share maka tantama. Idan kana tantama da shi a yau ma kawai ka ɗauka ka jarraba insha Allah. Kuma sirri ne na Suratul Kausari, ba wanda za ka je ka nemo wani turare ba ne ko wani abu da izinin Allah. To saboda haka ya dai yan uwa, insha Allah ta'ala za a ci amfanin shi da izinin Allah. Saboda haka yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin shi wannan sirri, idan yau ni farkon zuwanka ainihin wannan channel mai albarka, ka duba za ka ga inda aka rubuta subscribe, sai ka yi ainihin danna mana wannan kalma, domin ita ke nuna cewa a kai ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka ne. Sannan yan uwa, ana daurewa ana yin liking a wa'innan bidiyoyinmu domin suna yaɗuwa a duniyar YouTube domin kowa ya amfana. Sannan dan uwa, idan ka kama kallon wannan bidiyo, a taimaka kai share zuwa ga 'yan uwanka almajirai domin su ma su amfana insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala ga bayanin sirrin kamar haka. A bayan ka tanadi ainihin takardu a girman kuɗin ƙasarka wanda kake so ka yi ainihin juyawa, a munan Najeriya kamar za a nemi a 1,000 kenan ko 500, a insha Allah ta'ala, kai kowata kala a ainihin kuɗi kana iya samu da izinin Allah, a kowane irin kuɗin ƙasa insha Allah ta'ala. A yadda za ka yi bayan ka yi ainihin samun wannan takardu, kayan kasu girma adadin girman kuɗin da kake so ka juya, a mu yi misali a kan 500 ko ₦1,000, kayan ka takardu adadin girman su, sai ka yi ainihin samun farin ƙyallenka, sai ka samu kuɗi guda biyu irin wanda ka yanka adadinsu, sai ka yi ainihin a sa guda a ɓangaren dama, guda kuma a ɓangaren hagu. Yan uwa dai sun san yadda ake insha Allah ta'ala. To sai ka yi ainihin ɗaure su. Idan ka ɗaure su, sai ka zo a ranar Atani kenan za ka yi wannan aiki insha Allah ta'ala, ko ranar Lahadi da daddare. A bayan ka yi ainihin a dunkule, sai ka yi istighfari 100, hailala 100. Amma kafin ka fara aiki ka yi salfula ammar insha Allah, domin kada ammar su lalata ma aikin da za ka yi insha Allah ta'ala. To bayan ka yi ainihin dunkule su a daddare kenan, lokacin da gari ya yi tsif insha Allah, sai ka yi ainihin a zauna ka yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100, sai a karanta wannan sura kenan, Suratul Kausari, ina ɗaya kal kausari, kafa 1000 a duk 100. Ga abin da za ka karanta shine: tawakkalu ya khuddamal hazal surati sharifati bi tabdilil hazal waraqu mislu.
Sai ka yi ainihin faɗin sunan kuɗin da kake so a juya kenan. A nan a asalin Larabawa shine tawakkalu ya khuddamul hazihil surati sharifati bitabdil hazal waraqu misl dinari. Insha Allah. A kai kuma a wanda kake Najeriya zaka ce tawakkalu ya huddamul hazihil surati sharifati bitabdil hazal waraqu mislu naira aw misli a dala aw misli saifa dai da sauransu insha Allah. Kowa dai kuɗin a ƙasar shi zai faɗi kenan, misli kaza insha Allah ta'ala. To idan ka kammala wannan aiki sai ka tashi ka je ka yi ainihin kwantawanka. Da safiya ta waye sai ka zo ka duba, za ka yi ainihin sun juya sun koma adadin wa'innan kuɗin da ka yi ainihin juyawa insha Allah ta'ala. Ga 'yan uwa kuma wa'inda ba sa jan Hausa ƙwarai, to za mu sa musu a wannan sirri a comment. Sannan kuma ga bayanin sirri a da Larabci, aka ce babu gairihi fi amalin dinari wa zalika min hawasi suratul kausari idza arada amalu biha ta'khudhu waraqati wa taj'aluha qadari dinari wa ta'malu min zalika ithnain wa tawda'u fihima biwasdihima wa tutla surati hadhihi adadi alfa kenan wa kullu maratan a dukkan 100 kenan insha Allah ta'ala. Ta taqulu tawakkulu ya huddam hadhihi surati sharifati bitabdil hadha alwaraq misl dinari walau fa'altaha kull yawmin ijabat insha Allah wallahu alam. Insha Allah ta'ala aka ce kenan a kowane lokaci ka yi wannan aiki to za ka tarar da ijaba da izinin Allah. To yan uwa, kun ji yadda ake wannan aiki kenan a taƙaice. Insha Allah ta'ala za mu sa muku a shi wannan bayanin sirri a comment na channel insha Allah, sai a duba. A insha Allah ta'ala a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. A kada a manta da danna liking da danna subscribe a wannan channel mai albarka. Kada ka manta da yin sharing zuwa ga yan uwa domin su ma su amfana. A insha Allah ta'ala yan uwa, ga masu neman ƙarin bayani a muna magana ta WhatsApp ta wannan number ko a muna comment, insha Allah za mu duba. A nan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma salam.